Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu, wato wannan tasha tamu, tana kawo muku abin da ya shafi magunguna na idanu, ko kasidu na sha'irai da kuma wa'azuzzuka na malaman ɗariƙa da shehane. Kuma a ɓangaren abin da ya shafi magani, yau mun zo muna magana ne akan cutar da ta addabi duniya baki ɗaya, wato coronavirus. Ka daure ka kalli wannan bidiyo, ba zai wuce tsawon minti 5 ba ko ƙasa da haka, zai amfane ka ya kai ɗan uwa. Da sunan Allah mai sanya bawa aljanna cikin rahamarsa, mai sanya kuma bawa wuta domin adalcinsa. Tsira da aminci su tabbata gun haskensa Muhammadu Shafi da alihi da sahabbansa mabiyansa, da Ahmadu shugaban waliyansa, da Barhama Gausi cikin halittunsa, da Ahmadu kurman baki cikin rubutunsa. Wato bayan haka, yanzu yanzu nan nake samun labarin cewa an daga taron maulidin da za a yi da Shehu Ibrahim a Abuja da Sokoto domin kiyaye yaɗuwar cutar coronavirus. Domin a Morocco ma sallar jam'i a ɗaki ake yi, ta gagara a je masallaci a yi sallar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nan take abin sai kulle min kai, na ce bari in yi bincike akan menene tushen wannan ciwo. Sai muka dukufa cikin bincike haka, sai muka mai da sunan zuwa kalmar Larabci kamar haka, wato corona. Sannan muka narka shi zuwa lamba, sai ba mu lamba 283. Sai muka mayar da lambar zuwa harafi, mai da shi zuwa harafi, sai ya ba mu jihar Bilha, wato da haƙara. Wannan kalma a turanci tana nufin terrier, wanda a hausance take nufin ƙaramin kare, wato ɗan kwikwiyo wanda aka hore shi domin farauta kamo abubuwan da suke shigewa cikin rami, irin su abubuwa dai daga sanan dai barkatai. Abin nufi, wannan cutar asalinta daga kare take, shi yasa waɗanda suka kamu da ita zaka ji suna tari kuma suna haushi kamar na karnuka, kamar yadda muka yi ta ganin bidiyoyi suna yawo na wanda suka kamu da wannan cuta. A cikin dukkan ciwo ake bincike a gano ainihin maganin wannan ciwo. Haka kalmar jihar, wato terrier din na a turance, sai muka tarwatsa shi don mu gane mafita a cikin Qur'ani da kuma sunayen Allah 100 ba ɗaya. Sai muka gano harafin jimun yana ɗauke da sunan Allah ne, wato Jabbaru, Jalilu, Jami'u. Harafin haƙarami yana ɗauke da sunan Allah Hakimu, Hakamu, Hafizu, Halimu, Haƙu, Hayyu da kuma Hamidu. Harafin ra yana ɗauke da sunan Allah Rahimu, Razzaku, Rafi'u, Raqibu, Ra'ufu da Rashidu. Dukkan su idan ka narka suka haɗa su, za su baka 4221. Idan ka mayar da shi harafi, zai baka abukamu ko kuma abramu. Idan ka ɗauki kalmar farko ta abukamu, tana danganuwa ne zuwa kalmar nata summun bukumu, wadda take siffanta mala'ikun nan, wato summun bukumun umuyun, wanda aka faɗa a cikin Ƙur'ani, wanda ba sa ji ba sa gani, wato mala'ikun nan masu horo a kabari. Hakan yana nufin wannan ciwo annoba ce daga mala'iku wanda ba sa ji ba sa gani. Idan muka ɗauki kalma ta biyu, wato abramu, wanda idan ka rarraba ta za ta baka, wato idan ka rarraba ta tana nufin wato alifun Allahu, ba'un bijahi, ra'un rahmatuka, mimun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An zo wajen fa, jama'a masoya annabi, an zo wajen. Hakan yana nufi tawassuli da manzan Allah da yawaita salati a gare shi ita kaɗai ce mafita ta wannan cuta da ake fama da ita a duniya. Wannan kuma shine ainihin ma'anar kalmar na ta 2020 da aka yi a sabuwar shekara, wanda ake siffanta ta da sunan Annabi Muhammad, wanda zaka ga an yi 2020 an rubuta Muhammad a ƙasa, wanda za ku ga ya dace daidai. To wannan alama da kuka gani, dacewa wannan dai ana nufin a shekarar 2020 babu mafita sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, likulli da'in dawa, dukkan wani ciwo da ka gani to yana da magani. Kuma Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. To wannan kadai ya isa mu gane cewa wannan fitinar da ta taso, wanda aka dinga cutar da musulmai, shine ya jawo wannan bala'i. Gashi nan ya shafi kowa da kowa. Zan yi amfani da wannan dama wajen tunatar da mu wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zayyinu majalisakum bis salati alayya, wato ku ƙawata mazaunanku da yin salati a gare ni. To ina ne mazaunanmu? Duk inda wani mahaluki yake, wurin mazaunin sa biyu ne, wato duniya da lahira. Idan ka nemi mutum a duniya, ka karaɗe duniyar nan gaba ɗaya, ka neme shi baka same shi ba, to neme shi a lahira, za ka same shi. Kuma mutum baya lahira, to yana duniya, wato ya riga ya fito yana duniya. To wannan wuraren biyu su ne mazaunanmu.
To Annabi ya ce mu ƙawatar da mazaunanmu da yin salati a gare shi. A duniya salati kariya ce daga dukkan masifu, a lahira kuma rahama ce da tsira. Don haka ga baki ɗaya mu sai ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.